Wata masarauta kashi na 10. Daga USA Saudi suka wuce suka gabatar da Umara. Ganin hotunan su da Anisa ta cikin group na familin gidan ya sa hankalinta ya ƙara tashi. Kenan ma har sun tafi wani mun bata da labari. Haukan da ta saba yi shi ta yi, sai da Hajiya Lami suka rirriƙe ta. Wani abu Hajiya Lami ta raɗa wa Anisa a kunne, sai na ga ta bushe da dariya. Mamaki nake, to me aka haɗa mata a kunne da har take irin wannan dariyan yanzu? Kwanan ta biyu a asibiti aka sallame su. Suna komawa gida Hajiya Lami ta aika jakadiyar ta wurin boka. Farko so suke a raba Samha da Sadam. Boka ya ce musu wannan ba zai yiwu ba, sai dai su ba da wani zaɓi. Sai Hajiya Lami ta ce to a jawo hankalin sa Sadam ɗin zuwa ga Anisa. Bokan da ya yi surkullensa ya ba su wani gari ya ce Anisa ta jika garin ta yi ta kuskure bakinta da ruwan. In ta yi haka ta tabbatar ta kira Sadam ɗin a waya ya ji muryarta. Hakan ko aka yi, sai da matsalar baya picking call ɗin. Daga ƙarshe ma blocking kiranta ya yi. Wannan abun ya ƙara ƙona zuciyar Anisa. Da sanda kuyangar take tafiya har ta jigo part ɗin Mamma. Mamma na ganin ta ta san akwai labari. Tunda ta yi cikin store ɗin. Me ya faru ne, Karima? Hajiya, akwai matsala fa. Wace matsalar? Na zo zan wuce ne ɗazu a ƙofar ɗakin Anisa Hajiya na ji Hajiya Lami suna zancen boka, kuma da alamu ma har sun karɓo maganin, sai dai ƙila aikin bai yi ba. Dan na ji ita Anisar tana magana cikin damuwa wai ta kira shi bai ɗauka ba. Amma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da su Hajiyar har ya kai ga a kai min yara ga boka. Karima ta ce to lallai dai kam Hajiya, gara dai ki tashi tsaye, dan da shirin su suke so suke ko ta yaya ne sai ya auri Anisa. Je ki karki damu, bari da su, nagode kin ji, turo min account number ki. To nagode Hajiya, Allah ya ƙara nisan kwana da ɗaukaka. Badrun ta wuce zuwa ɗaukar wayarta. Kiran Sadam sai dai bata samu layinsa ba. Hawan layin sai kuwa ta ci karo da shi, sai dai ma ya jima da sauka. Nan ta duba sama sai daga ita tana online. Voice note ta yi mata amma ba feedback. Kiranta ta yi sai a lokacin sama da ke kwance tana mulmula saman tiles ɗin sannan ta ɗauka. Ganin mace ta kiranta kuma har kasewa sai ta kira ta tana bikin ta ce kin ga sama, ba lokacin da gaisa ba ne, ina Hassana? Cikin mamaki sama ta ce mummy, lafiya? Muryarki ta yi kamar kina cikin damuwa, wani abun ne ya faru? Mamma sai ta sassauta ta gyara murya ta ɗan kaɗa kada ta yaro da sama hankali ta ce a ba wani abu ba ne ba, kawai ina son magana da shi ne. Ok mamma, wanka yake amma da ya fito zan gaya masa. To shikenan, sai na je ku. Bayan kusan mintuna 15 sai ga kiran Sadam ɗin. Da sauri ta riƙa tana faɗin yawwa Sadam, na ce ɗazun Anisa ta kira ka ne? Eh mamma, ta kira ni sai dai ban ɗaga ba dan na lura yarinyar nan bata da mai akai. Gara da baka ɗaga ba. Nan ta kwashe lamarin komai ta sanar da shi ta gaya mai. Dariya kawai ya ce mamma ki kwantar da hankalinki, babu abin da za su iya yi da mu. Kuma gwargwadon muna yin azkar ɗin safe da na dare, ga kuma addu'ar ku da kuke mana. Insha Allah babu abin da zai faru. To yanzu da ina ankar da kai ne, ku ƙara dagewa da addu'a tunda mu kuma kuna Saudiya ai ta zuwa Ka'aba ana addu'a. Sannan ita ma za mu kula da ita. Allah ya tsare ku a duk inda kuke. Amin mamma. Ta ina godiya sosai, yanzu ma gaba ɗaya zan yi blocking ɗin Anisa. Ko ba zan ma sama ko banza ma sama na mugun kishi ne da ita. Da ta fahimci Anisa na kira na za ta yi ta tunanin muna tare ne. To a dai kiyaye. Suna gama wayar ta yi wurin mami don ta san da ita halin da ake ciki. Ta fannin Anisa kuma tunda ta ga tana kiransa ana ce mata line busy ta fahimci yayi blocking ɗinta ne. A fili take faɗin yi abun ka Sadam. Lokaci ne bai yi ba. Inda zuwa wani lokacin wa kai waye kai kama da za ka yi blocking ɗina? In dai ba idan bai mallake ka ba to tabbas sunana ba Anisa ba. Ni ko na ce Anisa ga ki ga wuri. Yana dawowa daga wayar ya tadda ta kwance cewa wai ni kam wifi me kike ji ne a kwanciyar ƙasar nan ne? Baki gudun sanyin tiles ɗin ya kama ki? Daga kwancin ta ce Allah ya baka ganewa ne, wani irin daɗi nake ji duk sanda na kwanta kan tiles ɗin nan. To ni ai sanyin ma nake so. Kuma nace ki zo mu je a duba kin ce a'a ki lafiyar ki ƙalau. To ni dai yayi komai bana ji fa, ba abin da ke min ciwo a jikina, kaga dole in ce lafiya ta ƙalau. Ai gida baki kwanciya kan tiles. Maybe kuma tunda yanayi ne kawai, ko kuma dan na zo ƙasar da ban taɓa zuwa ba. Ƙarasowa ya ciki ya shirya zuwa masallaci, dan dai sai ya dage da addu'a tunda waɗancan suna son saka shi a gaba. Hajiya Lami fa ganin aikin su bai ci ba sai suka canja boka, saboda ganin su wancan kuɗin su kawai yake ƙamshewa. Anisa dai ta yi dage da yin amfani da abubuwan da boka ya bata. Yau ma tana cikin turaren hayaƙin ɗakin ta. Sai ga Abdul ya shigo ya gan hayaƙin nan na fitowa ta kusar door ɗinta. Da tsoro ya kama shi yana faɗi inna lillahi, ku fito, ɗakin Anisa ya kama da wuta.
Sauran mutanen da ke falon suna kallon duk suka sheƙo ɗakin. Hajiya Lami na ganin haka ta ce kowa ya tafi abinsa. Abin da ke ƙoƙarin buɗe door ɗin Hajiya Lami ta buga masa tsawa. Zabura ya matsa baya. Da mamaki yake kallon ta yana nuna ƙofar. Kaga malam, bata da lafiya ne take turaren jiki. Cikin tsaro ya zaro ido ya ce, aljanu suka shige ta ne? To sai mutum na da ciwon aljanu yake turare? Kawai dai tunanin ku ko mugu ka haɗu da shi. Sai relax yana cewa, come on Hajiya. Mugu bai wuce son Sadam da take yi ba. Kuna ta wahalar da kanku kan wani turaren mugu. To, na ji ya ubana, fice dai ka bani wuri. Kafaɗar sai ya ɗaga irin I don't care ɗin nan, ita kuma ta yi knocking ta shiga. Dama duk abin da ke faruwa Anisa na ji. Hajiya Lami ta ce, ke waye gaya miki ana saka garwashi da yawa a turare? Ai haka nan ma sai hayaƙi ya turnuƙe ka. Ga wannan wawan yana son tona mana asiri. Cikin takaici Anisa ta ce, ina jin sa Hajiya, kuma ni na ɗauka in ka zuba garwashi da yawa turaren da zai fi aiki. Dan so nake ya shigo hannuna ta yadda daga shi har uwayen nasa sai sun nemi yafiyata. Kar ki damu, saura ƙiris ai. Shi kuma Sadam a kwanakin da suka rage masa kullum a masallaci suke wuni, dan dole su tashi tsaye tunda an sa su a gaba. Ana gobe za su dawo, mama ta kira malamin su Saraki. Dan shi ma Sarakin ta gaya masa, ya ce ya kira malamin sa, sannan kuma ya ba da amsa ya ba da masa a sauka da addu'a. Kashe gari suka baro Saudi cikin kewa, a jirgin ma kwance take saman kafaɗarsa har suka iso Najeriya. Suna dawowa gida aka tarbe su da murna.
Sama da yunwa ce take bata ko tsaya a falo ba, kai tsaye ta yi dining ta wuce. Ta kwaci sa'a tana buɗe kular farko ta ci karo da tuwo, zuba ta a plate, sannan ta zuba miyar alayyahu da nama. Yadda take cin abincin ne hannu baka hannu ƙwarya ya ba wa su mamma da mami mamaki. Ci take kamar babu gobe. Sadam kuma na zama zuwa kular aladar sai ya buɗa. Ai kamshin aladar da ya haɗu tare da sauce ɗin kayan miya ya sa zuciyar Sama tashi. Cikinta ne wani irin hautsinewa. Zuri ta yi saurin ta yi wurin wash hand basin da ke dining, amai take yi. Su dukansu tasowa suka yi suna mata sannu. Sadam riƙe ta yana mata sannu, shi dai tambayan ta yake. Me yasa ki amai haka nan Sam? Likita ce haka kurum na ji warin sauce ɗin can ya haye min kai. Momi, mama da mami da suka san abin da ke nan kallon juna suka yi suna murmushi. Shi kuma sake cewa amma ai sauce bai da wani wari. In fact ma kamshin daɗi yake da shi. To ni dai bana son sa, warin shi bana so. Mamma da ta ga dai Sadam bai gane ba ta ce, kaga malam, in baka fahimta ba ka fahimtar da kai. Matar da kai ciki ne da ita. Wani irin tashi tsaye da sauri yana kallon mamma ya ce, mama, dan Allah da gaske Sam ciki gare ta? Na maka ta kuɗinka. Da shi da Muhibbat ana riga daga wurin zuwa rungumar Samha. Murna suke yi sosai, sai su mamma da momi da ke tsaya su dariya. Sama dai fuskar ta baya bufa falasa don ita bata so cikin nan ba, a ganinta da karatunta shikenan. Bayan an gama murna da ake ta shiga bedroom ɗin mami. Kuka ta fashe da shi wanda ya yi daidai da shigowar mami ɗin. Sakare ta tana kallon ta. Daga nesa take, ke kuma lafiyar ki wannan kuka? Jiwa saman ta zo ta rungume mami kan gado suka zauna tana faɗin, mami shikenan ni yanzu babu zancen karatu na ko? Na san wannan cikin zai hana min karatu na da na yi magana yayi cewa zai yi sai na haihu, da na haihu kuma sai reno. Ta sake fashewa da kuka. Mami ta ce, ke ni fa bana su shashanci wallahi. Shi ciki ai arziki ne na Ubangiji. Ga wasu can suna nema ma da kuɗin su ba su samu ba. To amma mami, ni ɗin nan yar karama ta ne a ce na haihu? Wai ke in ban da hauka irin naki, me ya a cikin samun ciki? Sannan baki ga mijinki ne da sauran ƴan uwansa ba yadda suke murna? In ma za ki mai da hankalinki ga renon cikin ki ki mayar. Kada ki kuskura su fahimci cewar baki farin ciki da shi ma. Ba za ki san asalin farin ciki ba sai in kin riƙa ɗanki a hannunki. Sharawa ya yi sannan ta yi shiru, amma dai fuskar tana a turɓune take. Mama ta shiga bar ɗin, ya dai sama ko jikin ne? Eh mama, bana jin daɗi ne, ta yi mata ƙarya. To ko akwai abin da kike so a kawo miki ne? Naga babu komai cikin ki, kuma gashi kun yi doguwar tafiya. In akwai kunu a bani dan bana iya cin tuwo ma an. To shikenan, bari a dama miki shi yanzun nan. Ta juya ta fita. Sadam bai dawo gidan ba saboda an kira shi kiran gaggawa, amma lokacin zuwa lokaci yana kiranta a waya ya ji ko akwai abin da take buƙata. Dare yana yi ya dawo ɗaukar ta koma suka koma gida. Dama an riga an gyara wajen, kuyangi sun je sun gyara musu gidan. Lura yayi da yau fa tun da aka ce mata ciki gare ta duk yanayinta ya canza. Jawo ta ya zaunar da ita kan kujera ce, wai ni kam Sam me ya faru ne? Na ga tun gida yanayin ki ya canza. Ko da lafiyar ce baki da shi? Mu je asibiti gobe. Cikin ɓata fuska ta ce, Allah ya yi cikin nan takura ni zai yi. Gashi nan na sa rai da karatu na, kaga yanzu duk cewa za ku yi in bari sai na haihu, da kuma na haihu a ce in bari sai na yayi. To ai shi ciki alheri ne Sam. Karatu inda rai da rabo ai za ki yi sa. Kin san ba zan hana ki ba.
Ki gode wa Allah tunda wasu na can suna nema ba su samu ba. Ke kuma ga cikin same shi cikin sauƙi. Allah baki san daɗin da nake ji ba, nan da wata 9 zan zama baba. Hannun shi ta riƙe ta ce, yayi to ko a cire cikin ne dan Allah. Wani irin mugun kallo yake binta da shi cikin ɓacin rai ce, lallai sam ban san baki da hankali ba sai yau. Cikin nawa zaki kalli fuska zaki ce a cire? Saboda son kai irin naki? Zan da kike min har ta kai can ban sani ba. Kin duk soyayyar da kike kirarin kina min duk ƙaryar banza ce? Tashi ya shige ɗakinsa. Kuka take saboda bai taɓa yi mata haka ba. Ta biyo shi ta bashi haƙuri, ya rufo ƙofar da ƙarfi. Ƙasa ta kai tana ta kuka sosai. Shi kuma yana jin ta duk da kukanta na ci masa rai, amma dole ya nuna mata kuskurenta. Ba su haɗu ba sai da safe da ya fito zuwa aiki. Ta gaishe shi ma sai yayi kamar bai ji ba. Wucewar sai ba tare da ya amsa mata ba. Zaune tai tana jin babu daɗi. Daman sai da mami ta ce mata kada ta bari ya gane ba ta son cikin. Bai jima da fita ba sai ga kuyangi guda biyu sun shigo. Su ne waɗanda za su kama mata zama da kuma aikace-aikacen gida. Girki kam sai da mamma ta aiko mata tuwo da miyar kuɓewa sai kunu dan su kawai take iya ci. Su Anisa dai ba su gajiya da tsubbace-tsubbacen su, ita ko mamma da anti mami sun tashi tsaye kan 'ya'yansu, har da magarya duk an aika musu Samha su dinga wanka da shi. Hajiya fa mijin nan naki bai da niyyar bani karagar nan fa. In ban da abun mai martaba yanzu ai wurin hutu ya ci a ce ya biɗa. Ya matsa ya bani mulkin nan amma ya ƙi, in ji Baba Hassan. Hajiya Kulu ta ce, ni fa na lura da take-takensa, saraki yake so ya bawa. Gaskiya Hajiya ba zan saka ido ina kallo ba har a bawa ƙanina ba. Kawai dai akwai abin da zan aiwatar amma sai na yi a hankali da wannan Hadiza da kike gani ba ƙanar lasa ba ce ba. To ka dai bi a hankali kar kuma a samu matsala. Hakan za a yi. Zan kai ƙarshen komai da kaina. Wasa da wasa har kusan sati bai mata magana ba in ba dole ba, kuma ko ta yi masa bai amsawa. A taƙaice ma bai zaman gidan. Da safe yake fita bai dawowa sai ta yi bacci. Wannan abin sai ya dame ta sosai. Yau kam ta ci burin sai ya dawo idon ta biyu. Bai rage ta zaune a falon ba saboda dim light ɗin ce kawai a kunne. Kunna hasken ta tare da faɗin, yaya sannu da dawowa. Da mamaki ya kalle ta, har yanzu baki kwanta ba? Ta ce, eh ban kwanta ba. Oke ga niyyar wucewa ta ce, yayi dan Allah ka saurare ni yau kam. Wallahi fushin nan da kake da ni I can't take it. Kai haƙuri dan Allah. Hakan ba za ta sake faruwa ba. Da gaske haƙuri kike badawa ko kuma kina kan bakarki ne? Har kasan zuciyata hakan ne, na haƙura da karatu na ma gaba ɗaya ma. Sai kuka jawo ta yana lallashin ta, to shikenan ya isa haka nan. Da ikon Allah in dai karatu ne kin gama yin sa. Allah dai ya ba mu mai albarka. Amin. Da mun faɗa masoya hutu ne. Kana kuma dauriya yake yi babu jira. Ya ja ta suka je kashe arna. Yau dai kam sun ɗaure sun je an yi scanning, doctor da ya mata scanning ya tabbatar musu da cewa triplet ne, ma'ana 'yan uku ne a cikin su yi sujjada wa Allah saboda wannan kyautar. Tashi hankali sama ya ƙaru, da kuka suka dawo gidan nan. Wurin mamma ganin suka yi ya shiga da ita tana hawaye. Da sauri mamma ta taso tana tambayar sa me yake faruwa. Lafiya na ga kun shigo haka? Ko wani abun ne ya faru? Sai mai ce cikin farin ciki so da ya kasa boyewa, mamma wai dan mun je asibiti an yi scanning cikin ta ne shikenan fa take kuka. To kawai da an yi scanning ai ba zai sa ta yi kuka ba. Gaya min da me ya janyo kukan. Cike da murna ya rungume mamma da take riƙe da hannun Sama. In uku ne a cikin ta mamma, lokaci ɗaya zan samu yara uku. Wani irin daɗi ne ya saukar wa mamma. Ita ma anti mami da ke baya tana kallon su daɗi take ji sosai a ranta. Amma ta san daman dole za a sha daga da Sama, wadda ma ɗaya a tunaninta ta ɗau ɗa guda ne a cikin, yanzu kuma an ce har guda uku. Kuma ta ce masha Allah mun gode Ubangiji da wannan kyautar da ya ba mu. Ta kalli Sama da take matsar kwalla ta ce yi haƙuri kin ji Sama, ai kayan ciki bai da wani wahala. Za ki raina abinki cikin ƙoshin lafiya. Cikin muryar kuka Sama ta ce mamma wallahi a'a. Ai an gaya min renon cikin wahala ne da shi, ballantana lebo, ni dai dan Allah a cire biyun a bar min ɗaya. Dariya mamma ta soyi amma sai ta gimtse, tabbas hadan Sama na da sauranta. A fili kuma ta ce to shikenan za a cire, akwai abin da zan baki. Sai biyun su narke su bar ɗaya. Da ya fi kam, Sama ta faɗa tana goge hawayenta. Amma ta juya Sadan gefe tana tambayar sa, halin cikin weeks nawa ne? 9 weeks. To yanzu dai sai ka dinga kula da yanayinta kaji, saboda shi al'amari mai juna biyu sai a hankali. Duk abin da take buƙata kuna iya kira na in dafa mata. To mamma insha Allah zan kiyaye. Yanzu dai bari in wuce office na ya latti. Zan bar ta a nan sai na dawo anjima zan zo mu wuce. To okay Allah ya kiyaye. Anti Mami jan Sama ta yi bedroom ɗinta don ta lura fa yarinyar nan sai da counseling. A sofa ta zauna da ita ta ce Sama dan Allah in tambaye ki mana. Sama ta gyaɗa mata kai. Anti Mami ta cigaba da faɗin, wai me yasa kike haka ne? Na sha gaya miki cewa shi fa ciki da kike gani kyautar Ubangiji ne.
Idan ya so Samha ba zai baki shi ba. Ga mata can masu kuɗi da aiko da iko suna neman ido rufe, amma Allah bai ba su damar hakan ba. A shirye suke ko nawa ne za su kashe in dai za su samu ciki. Sai dai kuma shi ciki ba abu ba ne da zai saka ka siyo da kuɗin ka ba. Amma mami, har ɗiya uku, ina zan iya haihuwar yara uku ni kaɗai ɗina kuma ƴar ƙarama da ni? Mami tana kallon tana magana cikin ranta. Sama fara da wauta a cikinta. Ita ba ƴar fari ba sai wauta. Abida ta ce in dai haihuwa ce, da ikon Allah lafiya lau zaki haihu. Ki sa a ranki cikin salama zaki haihu sama. Su sauran matan fa da suke haihuwa, kin ga wani abun ya same su ne? Ki dai ki ta addu'a Allah ya baki rayayyu masu albarka da lafiya. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma ki page na gaba.